Fala yudayyi minhu lahzatan fi ghairi qurba, kar ya zamanto mutum ya tauye wato ko da numfashi guda ne ba tare da yana cikin wani aiki wanda Allah Maɗaukaki ya yarda da shi ba. Wa yuqaddimu al-afdal fal afdal min al-qawli wal amal, wato a ko da yaushe mutum ya riƙa auna lokutansa, ya auna lokaci, sai ya zaɓi abin da ya fi dacewa ya yi a lokacin, imma maganar da zai yi, imma aikin da zai yi, ya zama a kowane lokaci kana aunawa wace kalma ya kamata in faɗa kafin ka faɗi magana, wani aiki ya kamata in yi a wannan lokaci kafin ka aikata aiki. Dalili, saboda Annabi sallallahu alaihi wasallam nasihar da ya yi ɗin nan cewa mu yi ƙoƙarin cin moriyar abubuwa biyar kafin zuwan biyar. Akwai mutumin da idan aka ce maka Asabar da Lahadi sun zo, tunda ma'aikaci ne, dama ana kiransu kwanakin hutun ƙarshen mako, kaga sun tabbata lokuta ne na hutu. A wannan lokaci shi abin da yake yi shine abin da ya shafi sabon Allah subhanahu wa ta'ala. Malamai suna ba da misali a nan da cewar da a ce za ka yi rayuwa shekara 70 a duniya, a ce Allah ya baka shekara 70 ne kawai, kaga dai da yawa. Waɗannan shekaru 70 idan aka samu a kowace rana, misali a rana akwai minti 5 da ka ware saboda kallon batsa, minti 5 kaɗai, ko wannan minti 5 ka ware shi ne saboda karta, ko saboda zama majalisi na gulma. A ranar tashin kiyama, inda za ka ɗauki biro ka yi lissafi, wanda aka ba shi shekara 70 ya zama ya tauye minti 5 a rana, a ranar tashin kiyama akwai kwana 88 a gabansa a filin hisabi wanda Allah zai mar tambaya kawai akan kallon batsa. Kwana 88 a jere, saboda kana gani kamar minti 5 ne ka ware. Yau dan minti 5 na kalli batsa, ai ba laifi ba, ba ta lokaci mai yawa ba. To ai idan aka tara su, lokacin da zaka tsaya gaban Allah lokaci ne mai tsawo. Kwana 88 ana ma tambaya saboda minti 5 da ka ware a rana. Kafa bil aksar. Sannan ma ka auna da cewa mai kallon batsan minti 5 yana isansa, da wanda ke tafiya sinima minti 5 na isansa, da wanda ke tafiya shagali. Akasari za ka samu masu saɓon Allah minti 5 baya isansu. To minti 5 ya jawo maka hasara na kwana 88 a filin hisabi. To me zatanka kuma da wanda zai ɗauki kamar awa guda ko ya ɗauki minti 30 ana ayyuka na masha'a wanda ya shafi saɓon Allah. Sannan malamai suna cewa ka ƙaddara mutum Allah ya bashi shekara 60 a duniya. Allah ya baka shekaru 60 ne za ka yi a duniya. Amma sai Bature ya ce maka ya kamata ɗan adam ya riƙa samun bacci na awa 8 a kowace rana. Ya kamata ka samu baccin awa 8 a kowace rana. To don haka, a ranar tashin kiyama, idan aka tada shi, shekaru 60 da Allah ya bashi, zai taras da shekara 20 empty ba komi. Don Allah ku lura da kyau. Domin 60 ne aka bashi, ya ware awa 8 a kowace rana, awa 8 a kowace rana na shekara 60, to babu shakka sulusin rayuwar ɗan adam ne, wato kashi 1 cikin 3 na rayuwar ɗan adam ne. Idan ma akwai wanda ke ganin hakan ya dace da rayuwar mutane, to babu shakka ya saba ma nassin Alƙur'ani. Me Allah ya faɗa mana a suratu Zariyati? Innal muttaqina fi jannatin wa uyun. Yana ba mu labarin waɗanda za a sa su a gidan aljanna, Allah ka sa mu ne. Waɗanda ake sawa a aljanna, akhizina ma atahum rabbuhum, suna karɓan abin da Allah ya ba su. Me Allah ya faɗa game da siffansu? Innahum kanu qabla zalika muhsinin, sun kasance masu kyautatawa kafin mutuwarsu, kanu qalilan min al-layli ma yahja'un. Kaɗan ne daga dare suke yin bacci, in ji Allah. Sai aka ce ka samu awa 8 kana shirga bacci. Shi ko Allah ya ce qalilan min al-layli. Yanzu akwai wata fassarar da za ta canza ma'anar wannan aya. Qalilan min al-layli ma yahja'un, kaɗan ne daga dare suke kwanciya.
Idan aka ce a suna baccin rana ne, a duk littafin musulunci na duniya babu littafin da ya ce za a yi bacci mai tsawo da rana, sai dai a kira shi ƙailula, saboda kaɗan ne, shi yasa aka yi tasgirin ƙalil. Ashe baccin rana kaɗan ne, bai kai na dare ba, to na daren ma Allah ya ce ƙalilan min al-laili ma yahja'un. Don haka lokacin da Allah ke umarni ga Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, ya ayyuhal muzammil qumil layla illa qalila, qumil layla illa qalila, Allah ke ce ma wane? Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Da aka tashi bayani akan mu waɗanda muka bi Annabi Muhammad, aka yi bayanin waɗanda ke samun shiga aljanna, aka ce kanu qalilan min al-laili ma yahja'un. Saboda haka idan mutum ya tauye rayuwarsa yana bacci, babu shakka ba laifi ba ne a wajen Allah, amma a kiyama a shekara 60 sai a ware 20 ya ga empty. Kaga aiki ya samu, ya riga ya ci ribar wannan a duniya, ya yi huta. To amma hutun nasa bai samar masa fa'ida ba a lahira. Saboda haka su malamai, in ka duba tarihin sahabban Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam zuwa ga tabi'ai, ƙoƙari suke su ci ribar hutu da suka samu. Za a huta gwargwadon abin da ba zai cutar da jikin ɗan adam ba, gwargwadon abin da ba zai cutar da lafiyar ɗan adam ba, cutarwa na haƙiƙa, ba hangen in kana bacci awa 8 nan gaba za ka shekara 60 a duniya. Wannan hange ne wanda ya shafi buri. Allah ya sa mu gane. Akwai bayanin Abdullah bin Mas'ud wanda sahabin manzon Allah ne. In ka duba Kitabu Zuhdi, littafin al-Imam Waqi', mujallar na farko shafin 418, da kuma al-Musannaf na Ibn Abi Shayba, mujallar na bakwai shafi na 100. Abdullah bin Mas'ud ya ce inni la amqutu rajula an arahu farigan, nakan kyamaci mutum in na gan shi yana zaune wai yana hutawa. In ji Abdullahi dan Mas'ud, sahabin manzon Allah. Nakan ji kyamar mutum in na gan shi yana hutawa. Don haka idan aka ce an samar da ƙungiyar da'awa Asabar Lahadi a fita, ba hutawa za a yi ba, kar ka ɗauka an saba ma tafarkin musulunci. Abin da ya dace kenan, ɗan adam ba shi da hutu sai ranar da ya samu kansa a gidan aljanna. Allah ya samu dace. Abdullah bin Mas'ud ya ce laisa fi shay'in min amali dunya wala fi amali al-akhirah. Haka nan Sayyidina Umar yakan yi tsawa ga mutum ya gan shi yana ko aikin duniya, to a samu kana na lahira. Aƙalla harshen ka ya ta maimaita zikirin Allah da istighfari a kowane lokaci yadda ya tabbata a sunnar Annabi. La yazalu lisanuka ratuban min zikirillah. Manzon Allah ya ce kada harshen ka ya goce yana wato jike da zikirin Allah subhanahu wa ta'ala a ko da yaushe ka samu sarari. Kar ka zauna haka a ce kana aikin banza. Ya kamata a ce kana wani aiki, in ma wanda zai amfane ka a duniya ko kuma aikin da zai amfane ka a ranar tashin kiyama. Don haka akwai daga cikin littafai na tauhidi waɗanda suka samu karbuwa a wannan zamani, littafin Ma'arijul Qabul, littafin Alhafizul Hakami, wani malami da ya rasu a Saudi, Allah madaukake masa rahama. Yana daga cikin fitattun littafai da suke bayanin aqida ta salaf game da tauhidi, Ma'arijul Qabul, a mujallar na biyu shafin 711. Ya ce wannan wasiya da Annabi sallallahu alaihi wasallam yake ma wannan mutumi, wa'azin da manzon Allah ya ma wannan sahabi, yana cewa ka ci riban abubuwa biyar kafin zuwan biyar. Ya ce inna hadhihi al-khamsa, abubuwa biyar ɗin nan da manzon Allah ya ƙirga, ayyamu shababi, kwanakin ƙuruciya, wasihhati da lafiya, wal gina da wadata, wal faragi da hutu, wal hayati da rayuwa ita kanta. Sai ya ce hiya ayyamul amali wat ta'ahubi wal isti'dadi wal istiksari min azadi. Kwanaki ne da Allah ya baka ka yi shiri, ka yi tanadi saboda tara tsaraba, wato guziri wanda zai kai ka lahira ka samu makoma mai kyau. Faman fatahul amalu fiha, wanda ya yi sakaci har aka rasa aiki a cikin waɗannan abubuwa guda biyar, lam yudriku inda maji'i abudadiha, ya ce idan saɓanin su ya zo ba zai samu damar yin su ba. Misali, Allah ya baka ƙuruciya baka yi amfani da ita ba, idan tsufanka ta zo ba za ka iya ba. Allah ya baka lafiya baka yi amfani da ita ba, idan cuta ta zo maka baka iyawa. Allah ya baka wadata baka yi amfani da dukiyan nan ba, idan talaucin ya zo baka iyawa. Haka Allah ya baka hutu baka yi amfani da shi ba, idan ka rasa hutun baka iya samun alkhairi Irin wanda da a ce ka yi ƙoƙarin samu lokacin kana hutu za ka samu. Haka idan Allah ya baka rayuwa baka yi amfani da ita ba, to bayan mutuwarka baka samun alkhairin da ake samu lokacin ana da rai. Sai ya ce wala yanfa'uhu tamanni, sannan buri ba zai amfane shi ba. Buri bai amfanar da ɗan adam. Don haka damar da Allah ya baka ka yi amfani da ita. Fa inna ba'da kulli shababin harama, bayan ƙuruciya dole tsufa zai zo, ba maganin da zai hana wannan. Duk wanda ya ƙuruciya to zai kai ga tsufa in bai mutu ba. Sannan ya ce wa ba'da kulli sihatin saqama, bayan kowane lafiya idan aka ce wani ya samu lafiya to bayan lafiyan cuta tana zuwa. Wa ba'da kulli ginan faqra, bayan wadata da Allah ya bama kowane ɗan adam talauci yana zuwa, da ya so da yaƙi. Duk dukiyar da Allah ya bama ɗan adam wallahi akwai ranar da zai koma talaka ga Allah subhanahu wa ta'ala. Sannan wa ba'da kulli faragin shugula, bayan hutun da Allah ya baka ɗawainiya tana zuwa. Wa ba'da kulli hayatin mauta, bayan rayuwar da Allah ya baka mutuwa tana zuwa. Faman farraqa fil amali ayyama shababi lam yudrikhu fi ayyamil harami, wa man farraqa fihi fi awqati sihha lam yudrikhu fi awqati saqami, wa man farraqa fihi fi halati al-ghina falam yanal al-qurba allati lam tunal illa bil ghina lam yudrikhu fi halati al-faqri. Don haka wanda Allah ya bashi waɗannan lokuta dama idan bai yi amfani da su ba har lokaci ya wuce, sai ya ce haihata haihata, to kai kam kayi bankwana da samun wannan albarka da ake so a ce ka samu. Wahila bainahu wa baina zalika, shine Allah maɗaukaki ya faɗa mana a suratul mu'minun, hatta idza jaa ahaduhumul maut, har ga mutuwa ta zo ma ɗayan su, kala lokacin da yake cewa rabbir ji'uni, ya Allah ka mai da ni duniya. Sai mutuwa ta zo, ɗan adam ya ce Allah ka mai da ni duniya, la'alli a'malu salihan fi ma taraktu, ko na yi aikin ƙwarai wanda na yi sakaci ban yi ba. Allah ya ce kalla innaha kalimatun huwa qailuha wa min wara'ihim barzakhun ila yawmi yub'asu. A gaban su akwai shamaki har zuwa ranar tashin kiyama. In aka ce wane ya mutu to fa shikenan, ba yadda za a yi wannan ya dawo duniya. Allah maɗaukaki ya zo ya kawo ƙarshen rayuwarsa. Haka nan a suratul munafiqun Allah subhanahu wa ta'ala ya ce wa anfiqu mimma razaqnakum min qabli an ya'tiya ahadakumul maut, ku taimaka da dukiyanku wanda Allah maɗaukaki ya baku kafin mutuwa ta zo ma ɗayanku. Fa yaqul rabbi laula akhartani ila ajalin qaribin fa asaddaqa wa akun minas salihin. Ya Allah, ina ma ka jinkirta min ɗan lokaci kaɗan, ka bani ko da minti 5 ne, in ba da sadaka, in zama cikin mutanen ƙwarai, in yi zikirin Allah, in nemi gafara. Allah ya ce walan yu'akhkhira Allahu nafsan idza jaa ajaluha. Allah ba zai taba jinkirta ma wani rai ba idan ajalinsa ya zo. Shi yasa manzon Allah lokacin da ya zo rasuwa sallallahu alaihi wa alihi wasallam, Fatima yarsa tana kuka, ya ce mata ya ke yata, ya haƙuri, wallahi ajali ya zo ma babanki, mallahu gairu tarikin ahadin, wanda Allah bai ƙyale ɗan adam a dalilinsa. Wato har shi kansa manzon Allah lokacin da ajali ya zo, duk da cewa ‘yar annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam wanda tsokar jikinsa ne in ji manzon Allah, Fatima, duk da yadda take da girma wajen annabi sallallahu alaihi wasallam, manzon Allah ya ce wallahi ko domin ke Allah Maɗaukaki bai ƙara min sakan guda. Shi yasa ya ce walan yu'akhkhira Allahu nafsan, wannan kalma ta nafsan ta zo da nukura, babu wani rai wanda Allah zai jinkirta mar iza jaa ajaluha, idan mutuwa ta zo. Da kaga muna magana, muna motsi, muna harkoki, wallahi sarari damar da Allah ya ba mu ne bata kare ba. Idan ta zo magana ta kare. Duk soyayyar ka ga mutum baka iya dawo da shi, duk ƙiyayyar ka ga mutum wallahi baka iya jinkirta zuwarta. Wallahu khabirun bima ta'malun. Allahumma inna na'udhu bika min su'il umur wa nas'aluka al-barakata fil awqati. Yana daga hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallam wanda ke nuna muhimmancin lokaci a rayuwar musulmi, hadisin Mu'azu dan Jabal, Allah ya kara masa yarda. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce la tazulu qadama abdin yawmal qiyama hatta yus'ala an arba'i khisalin. Babu ɗan adam da ƙafafunsa za su matsa daga inda ya tsaya a filin hisabi Sai an masa tambaya akan abubuwa guda huɗu. Shekara 50,000 ne ana tsaye. Wannan tsayuwa ta shekara 50,000, babu ɗan adam da kafarsa za ta matsa daga wajen tsayuwan nan, wallahi sai an bar tambaya akan abubuwa huɗu. Manzon Allah ya ce an umrihi, rayuwar gaba ɗaya. Rayuwar gaba ɗaya, sai ka ce lokaci kenan. Fi ma'afnahu, a cikin wani abu ne ya karkare rayuwarsa, me yake yi har ya gama? Sai ka ce lebura ne ya Allah, shekara 40 ina aikin gwamnati, ba dare ba rana, ba sararin da zan yi karatun Alkur'ani, babu sararin da zan taimaki addinin Allah. Kana gani wannan amsa zai ishi mutum a filin hisabi? Manomi ne ni, in na tafi gona ban dawowa sai rana ta faɗi, ko la'asar ba a yi da ni a jam'i bare a zahar, saboda neman abincin iyali. To iyaka kenan, ka taimaka wa iyali, wannan magana ta ƙare. To na Allah fa, rayuwarka gaba ɗaya jumlatan sai Allah ya maka tambaya akai a filin hisabi, in ji Annabi Muhammad. Wa an shababihi, sannan a yi tambaya game da ƙuruciyarsa khassa. Don haka yasa bayin Allah na ƙwarai waɗanda Allah ya fi son su daga cikin waɗanda ake tarawa a filin hisabi ‘yan Adam, wato akwai matasa waɗanda Allah maɗaukake ma rayuwarsu albarka tun suna ƙanana suke son addinin Allah har zuwa tsufansu. Allah yana alfahari da waɗannan kuma Allah maɗaukake yana son su, don haka yasa Allah yake sa su a ƙarƙashin inuwa ta al'arshi. Allah ka sa muna cikin su. Za a yi tambaya game da ƙuruciyar ɗan adam fi ablahu, lokacin yana ƙuruciya ya yi amfani da wannan ƙuruciya tashi ta wajen yin me? In ka lura a yau, duk wani aikin ta'asa da matasa ake haɗawa. Ba a neman dottijo ya zo ya aikin shaidanci sai dai matashi. Don haka matashi da ƙaramin kuɗi, wani ba ma kuɗin, za a lalata rayuwarsa. Idan ana neman wanda zai yi kisa sai matashi, idan ana neman wanda zai yi fashi sai matashi, idan ana neman wanda zai rashin kunya sai matashi. Don haka yasa ƙuruciya take da haɗarin gaske. Malam Hausawa ke cewa dangin hauka, domin idan ta samu mutum matuƙar Allah bai kare shi ba, ƙuruciyarsa sai ta yi dalilin halakar sauran rayuwar shi. Don haka yasa iyaye babu taimakon da za su yi ma 'ya'ya kamar su agaza musu su tsallake wannan marhala na ƙuruciya suna tare da imani da kuma tarbiyya ta Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Saboda musamman Allah zai ma ɗan adam tambaya game da ƙuruciyarsa, ƙarfin da aka bashi, ya yi amfani da wannan ƙarfi ta wace hanya? Ta wajen gamsar da 'yan siyasa waɗanda ke neman wato waɗanda za su yi musu banga, ko kuwa ya yi amfani da wannan ƙuruciyarsa ta wajen wadatar ma wasu shaiɗanu waɗanda ke ƙoƙarin haddasa fitina cikin al'umma, ko kuwa ya yi amfani da ƙuruciyarsa wajen taimakon addinin Allah. Allah ya sa mu gane. Sannan Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce wa an malihi, Allah maɗaukaki zai yi wa mutum tambaya game da dukiyarsa, min aina wa fima anfaqahu, ta ina ka samu kuma ta ina ka batar. Allah zai wa mutum tambaya game da dukiyarsa, ta ina ka samu kuma ta ina ka batar. Don haka kowace matsala ce mai zaman kanta. Wa an ilmihi, da kuma ilimin dan adam, ma za amila fihi, wani irin aiki yayi game da wannan ilimi. Wannan hadisi malamai suka ce wallahi ko da shi kadai aka samu daga Annabi Muhammad wanda ya yi magana akan muhimmancin lokaci, wallahi ya isar mana. Hadisi ne da ya tabbata daga manzon Allah, yana Sahihu Targhib hadisi na 127 da Sahihu Jami'i Sagir hadisi na 7300. Shi yasa malamai masu sharhin hadisi da wuya ka samu littafin da ke magana akan hadisan Annabi sallallahu alaihi wasallam da kuma littafin da ke wa'azi baka samu ya kawo wannan hadisin na Mu'azu dan Jabal ba. Allah ya kara masa yarda. Daga cikin waɗanda suka yi magana mai yawa akan wannan hadisi akwai Ibn al-Qayyim al-Jawziyya a littafin sa Ighathatul Lahfan, mujallal na farko shafi na 84, yana cewa an-na'imul mas'ulu anhu naw'an, ni'ima da Allah zai wa dan adam tambaya akai iri biyu ce. Nau'un akhadha min hillihi wa sarafa fi haqqihi. Nau'i guda, mutum ne ya samu ni'imar Allah ta hanyar halal kuma ya batar da wannan ni'ima ta Allah ta hanyar halal. To a nan ka samu ni'ima ta hanyar halal, ka batar da ni'iman ta hanyar halal, nan ma baka tsira ba, Allah zai tambaye ka, ka gode min?
Fa yus'alu an shukrihi, domin ka'ida ne godiyar ga Allah ita ma wajiba ce. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam lokacin da sahabbai suka ga yana wahala wajen qiyamul laili, saboda sallar tahajjud ga Annabi Muhammad farilla ce. Sallah ta qiyamul layl ga manzon Allah wajibi ne. Saboda wahalar da Annabi sallallahu alaihi wasallam yake sallah cikin dare, ya daɗe yana ibada, kafafunsa su kumbura. Sahabbai suke masa tambaya, kai da aka ce an maka gafara kuma kake wahal da kanka wajen qiyamul layl? Yace to afala akunu abdan shakura? Idan an mun gafara akwai wani wajibi kuma da ban sauke ba, shine in gode ma Allah. Yau da za a ce ka tabbata dan aljanna ne, wallahi baka miƙe kafanka ka zauna, wani aiki ne kuma ya dawo sabo. Tunda ka tabbata dan aljanna ne, Allah ya gaya maka, to kafin ka mutu sai ka gode mara. To kaga godiyar ma kuma ibada ce sabuwa wacce za a kama. Saboda haka idan ma ka iya samun dukiya ta hanyar halal, ka ɓatar da dukiyan ta hanyar halal, to wajibin da yake kanka shine kai ta gode ma Allah da ya baka wannan dama. Saboda akwai mutane da yawa waɗanda suke da dukiyar amma ba su iya sarrafa ta ta hanyar addinin Allah ba. Idan ka samu kanka cikin waɗanda suke taimakawa bayin Allah, waɗanda ke taimakawa a gina masallatai, waɗanda ke taimakawa marayu, waɗanda ke taimakawa misali ga ƙungiyoyin da'awa, to ba alfahari za ka yi ba, sai ka yi ta gode ma Allah da ya baka wannan dama. Godiyar da kake ma Allah ita ma wajiba ce, in ji Ibn al-Qayyim al-Jawziyya. Wa naw'un ya'khudhu bi ghairi hallihi wa sarafa fi ghairi haqqihi. Sannan kashi na biyu a filin hisabi, za a maka tambaya game da ni'imar da Allah ya baka. Ka samu ni'iman nan ta hanyar haram, ka batar da ni'iman ta hanyar haram, to za a ma tambaya ta inda ka samu da inda ya bata. Wannan shine abin da manzon Allah yake cewa wa an malihi min aina wa fima anfaqahu. Za a yi wa ɗan adam tambaya game da dukiyarsa, ta ina ya samu kuma ta wace hanya ya batar. Akwai littafinsa da ake kira Uddatu Sabirin. Ibn al-Qayyim al-Jawziya a shafi na 157 yana cewa kullu ahadin yus'alu an na'imihi, kowane ɗan adam za a mar tambaya game da ni'imar da Allah ya bashi, alladhi kana fihi fi dunya, ni'imar da ya kasance a cikinta a lokacin yana duniya. Hal nalahu min halalihi, shin ya samu wannan dukiya ta hanyar halal ko kuwa a'a? Fa idza takhallasa min hadha su'al, idan ya kuɓuta daga wannan tambaya, ya samu dukiyan ta hanyar halal, to ba a gama ba. Su'ila su'alan akhar, za a sake mar wata tambaya. Hal shakara Allah ta'ala fasta'ana bihi ala ta'atihi am la? Ya gode ma Allah da ya bashi damar samun dukiya ta hanyar halal? Godiyar ga Allah tana zuwa ta hanyoyi guda biyu: godiya ta baki, godiya ta da'a. Godiya ta da'a ko ita ce dukiyar da ka samu ta hanyar halal ta bata ita ma ta hanyar halal, ya zama ka taimaka ma addinin Allah da wannan dukiya. Fal awwalu su'alun an sababi istikhrajihi, tambayar farko ta inda ya samu dukiya. Wa Thani an mahalli sarfihi, tambaya ta biyu ta inda aka batar da wannan dukiya. Wannan shine abin da muka faɗa, yanda Allah subhanahu wa ta'ala ya yi bayani a suratul Furqan aya ta 62, wa huwa allazi ja'ala al-laila wan nahara khilfatan khilfatan liman arada an yazzakara aw arada shukura. Allahumma inna na'udhu bika min su'il umri wa nas'aluka al-barakata fil awqat. Akwai hadisin Abu Bakra. Hadisin Abu Bakra, wani mutum ya tambaya Annabi sallallahu alaihi wasallam, ya Rasulallah, ayyun nasi khairun? Ya Rasulallah, cikin mutane waye yafi alkhairi? Waye yafi alkhairi cikin mutane? Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, man tala umruhu wa hasuna amaluhu, shine wanda ya samu tsawon rai da kuma kyawun aiki. Idan ka samu tsawon rai, ayyukan kuma suna da kyau, to a kiyama ba wanda ya fi ka alkhairi, saboda ka samu rayuwar mai tsawo, sannan ka samu dacewa da ayyuka na ƙwarai. Aka sake tambayan Annabi sallallahu alaihi wasallam, ayyun nasi sharrun, waye cikin mutane wanda ya fi sharri? Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, man tala umruhu wa sa'a amaluhu, shine wanda Allah ya bashi tsawon rai amma kuma aikinsa ya zamanto bashi da kyau, aikinsa ya ɓaci, ga tsawon rai ga mummunan aiki. Hadisin al-Imam Tirmidhi yana kitabu Zuhudi, kuma hadisi ne da ya inganta daga Annabi sallallahu alaihi wasallam, yana sahihu targhib, hadisi na 3363. Daga cikin waɗannan hadisai na Annabi sallallahu alaihi wasallam akwai hadisin da manzon Allah ke cewa, hadisin Abu Bakra A'maru ummati ma baina 60 ila 70, rayuwar da Allah ya ma al'ummata tsakanin shekaru 60 ne zuwa 70. Al'ummar Annabi sallallahu alaihi wasallam yawan shekarun da Allah ya ware mata kenan tsakanin 60 zuwa 70. Wannan hadisi malamai suke cewa haƙiƙa wata rahama ce Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi ma al'ummarsa, wato a dalilin taimakonsu. Ta wace hanya ake taimakonmu da wannan hadisi? Saboda me? Wato komi za ka aikata kana iya masa harsashe. Saboda haka tun da an gaya maka ga adadin shekarun da Allah ya ware ma al'ummar Annabi Muhammad, to kenan kamar an baka dama ka auna abin da ya wuce da abin da ya saura. Shin wace dama ce take gabanka don ka gyara abin da ya zamanto ka ɓata ko ka cike giɓin da aka samu? Shi yasa aka ce shekaru 60 70, an gaya maka maximum shekarun da zaka iya yi a duniya. 60 70, an taimake ka. Tunda an taimake ka, yanzu kana shekara nawa? Sai ka auna. Daga can baya zuwa yanzu wace irin rayuwa na yi, kowa ya sani. Balil insanu ala nafsihi basira, kowane ɗan adam yana da basira ma rayuwarsa. Wallahi kana iya hukunta al'amarin kanka da kanka a yanzu. Shin wancan rayuwa da na yi ta baya, rayuwar nan tana da aminci ko ba ta da shi? Wannan kowa zai iya hukuntawa. Za ka iya dubawa ta sashin neman dukiya, wace irin hanya kake bi na wajen samun dukiyanka tsawon shekarun da suka wuce? To kuma an gaya maka abin da ya saura gabanka 60 ne zuwa 70, kaga kenan mutum zai iya aunawa da abin da ya saura ɗin nan ya gyara barnar da ya yi a baya. Shine Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce wa aqalluhum man yajuzu zalika, kaɗan ne daga cikin musulmai wanda yake iya ƙetare haka, kaɗan ne. Wannan cewar da yayi kaɗan ne, wannan yana nuna cewa ana samun waɗanda suna iya ƙetare 70 ɗin kuma musulmai ne, al'ummar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Amma kuma an ce mana kaɗan ne, don haka me karkasa kanka da tunanin za ka iya wucewa ɗin. Shi kansa wanda ya wuce 60 70 bai san zai wuce ba. Saboda kar ka kaddara za ka iya wucewan, kar ka yi tunanin akwai siddabaru da wani mai kiwon lafiya zai baka, wanda in kana yi ko motsa jiki ko barin cin gishiri da suga ko wani abu, dan ka yi wannan za ka iya wuce shekara 70, wallahi babu. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa ya ce aqalluhum man yajuzu zalika, wannan rahmatullah. Kuma idan aka ce abu rahamar Allah ne, yahtassu bi rahmatihi man yasha. Don haka Allah yana iya sawa ka zama cikin waɗannan mutane da ke iya wucewa, kuma Allah yana iya hanawa. Amma mutum ya yi harsashe da yawan shekarun da ya wuce, ya auna da abin da suka rage. Hadisin Abubakar babu shakka mizani ne ga kowane musulmi yanda zai auna makomarsa a lahira. Za ka iya ganewa na ci riba a baya ko na yi hasara a baya, ga abin da ya rage a gabana zan iya gyarawa. Yana Sahihul Jami'i Sagir hadisi na 1073, Silsila as-Sahiha hadisi na 757, inda ake cewa wa hadha mahmulun alal galib bi dalili shahadati al-hal. In ka duba Tuhfatul Ahwazi sharhin Sunan Tirmizi, littafin Al-Hafiz Abil Ula Al-Mubarak Furi, mujallal na 7 shafi na 33, yana cewa ba kowaye yake tsayawa ga 70 din ba. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce minhum man lam yablugh 60 sana, akwai wanda ma ba zai kai shekara 60 din ba, Allah zai amshi rayuwarsa. Wa minhum man yajuzu 70, wani ma yana iya ƙetare shekaru 70 din. Amma muhimmin abu shine abin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa cikin hadisin Abu Huraira, wanda yake cewa a'azara Allahu ila mri'in akhara ajalahu hatta ya balagahu 60 sana. Don mutumin da Allah ya jinkirta ajalinsa ya kai shekara 60, wannan mutumin Allah ya katse mar hanzari. Allah ya katse masa hanzari. Wannan hadisi shine hadisi da yake zama wato makura game da bayanin sakaci na ɗan adam. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce idan musulmi ya kai shekara 60 to Allah ya katse mar hanzari. Hadisin yana Sahihul Bukhari, Kitabur Raqaqi, babu man balaga 60 sana, hadisi na 6419, yana Musnadul Imami Ahmad. Abinda ake nufi shine iza atala Umar shakhsi, idan Allah subhanahu wata'ala ya bawa mutum tsawon rai hatta balaga hadha al-umr, har sai da ya isa wannan shekarun, ya kai shekara 60, faqad abtala uzrahu, to hakika Allah ya bata uzurinsa. In ka duba Fathul Bari, Da kuma Irshadus Sari sharhu na Sahihul Bukhari, littafin Abul Abbas Shahabuddin Ahmad Al-Qastalani, yana sharhin wannan hadisin na Abu Huraira. Matukar musulmi ya kai shekara 60, to babu shakka ya kai shekarun da Allah ke katse wato hanzarin ɗan adam, ba shi da wani uzuri da zai ba ma Allah. Wa inna ma kanat sittuna haddan lihaza li'annaha qariba min mu'tarakil manaya. Me yasa aka ce wanda ya kai 60 ba shi da uzurin da zai ma Allah? Saboda ai 60 yana kusan ajali. Wanda ya kai shekara 60 bai ma kamata a ce sai an mar wa'azi game da mutuwa ba. Duk wanda ya kai 60 kamata ya a ce yana kwana da tunanin zai mutu ya wuni da ita, ya kwana da wannan tunani ya wuni da shi. Saboda me? Ya riga ya gama rayuwar da manzon Allah ya ce Allah ya ware ma al'ummarsa 60 zuwa 70. A matsayinka na musulmi ka yarda da abin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce maximum shekarun da aka ba wa musulmi shekara 60 ne zuwa 70. To in ka isa 60, ya kamata a matsayinka na wanda ya gaskanta Annabi ya zama kana kwana da tunanin to ko yau ko kuma gobe. Don haka bai kamata a ce wanda ke wannan shekara an same shi a cikin aiki na masha'a ba. Idan ko aka samu dattijo ɗan shekara 60 yana sabon Allah, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce wannan ba shi da uzurin da zai ba ma Allah a ranar tashin kiyama. Allah ya kare mu. Allahumma inna na'udhu bika min su'il umuri wa nas'aluka al-barakata fil awqat. Da lokaci ya ba mu dama da mun kawo misali da yanda magabata suka tsara lokuta a rayuwarsu, yanda suka gudanar da rayuwarsu, yanda suka ɗauki lokaci da muhimmanci. Amma wa fil qadri kifaya, gwargwadon abin da muka faɗa insha Allah ta'ala yana wadatarwa. Muna roƙon Allah ya sa albarka ciki, kuma Allah madaukake gafarta mana wani kuskure da ya auku a ciki.
Akwai mintuna 15 na tambayoyi, ko za a cire minti 5 a ciki.
Wa sallallahu wa sallama wa baraka ala abdihi wa rasulihi nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi al-kiram. Wa akhiru da'wana an alhamdulillahi rabbil alamin. تفضل. تفضل.
Kamar yadda kowa ya sani cewa malam yakan ba da dama, kuma kana ji ma a kasasuwa yakan faɗa ya ce a yi tambaya akan darasin da aka gabatar. To insha Allahu ga wannan damar yanzu ta samu, kuma shi yasa ma aka rubuta a cikin program da aka baku tsare-tsaren mu cewa ko akwai mai tambaya din sai ya tambaya. Tambayoyin sun zo a makaran da ya kamata mu duba su kafin zuwa yanzu, amma ga ɗaya daga ciki. Ina so malam yi mana bayani game da yin sallar juma'a lokaci da ga masallatan da suke kusa da kusa. Ina jin tambayar ta fita ko? Masallar juma'a masallaci biyu kenan ko kusa da kusa da kusa. Akwai wata fatawa cewa ba a yadda a yi masallatai biyu ba a gari face nisan su ya kai mil 3 tsakaninsu. Insha Allah.
Alhamdulillah wa salatu wa salamu ala rasulillah wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Yana daga abin da ya kamace mu shine duk abin da muka faɗa mu yi ƙoƙarin tsayuwa a kansa. Ba ni na faɗa ba, kai ne ka faɗa cewa tsari na ne idan na gabatar da nasiha wanda zai min tambaya ya tambaya akan abin da na faɗa. Sannan kuma gashi ka karanta wata tambaya wacce bata shaye abin da na faɗa ba. Ina gani ban yi magana akan sallar juma'a ba ko? Ina ga sai ka tsallaka kenan. Ai haƙuri.
A takbir. Ku jama'a ku ya gudi ni ya kama ni ne da ja mana. To kuma yawan sauraron karatun malam ne ya ja haka insha Allah. Da Allah malam ya bayani akan wasan ƙwallon ƙafa football a Islam babu shi. Da shi ne. Da ka ce a lokacin sallah ma ko akwai wata ibada ƙwallon ƙafa ko wata ibada da mutum zai wasan ƙwallon ƙafa a musulunci. Akwai wata ibada da mutum zai kuɓuta daga tambayar da Allah zai yi wa mutum game da lokacin kwanciyarsa. Yawa, akwai wata ibada da mutum zai yi ya kuɓuta daga tambayar da Allah zai yi wa mutum Game da lokacin kwanciyarsa?
Na'am, idan mutum ya kwanta irin yadda sunna ta tabbatar, to yana kwanciya ne cikin ibadar Allah kuma yana tashi a cikinta. Duk wanda kafin ya kwanta yake alwala, ya yi zikiri wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya karantar, babu shakka hadisi ya nuna cewar wannan mutumin zai kwana a cikin yardan Allah. Ashe kwanciyarsa ma ibada ce. Allah ya sa mun gane. Yana daga bayanin da Ibn al-Qayyim al-Jawziyya ya yi game da bacci a sunnar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, yana nuna muhimmancin yin tsarki kafin a kwanta. Yana cewa idan mutum ya yi tsarki kafin ya kwanta, mutum ya yi alwala, to lokacin da ya zo, wato lokacin da yake bacci ɗin nan, Allah maɗaukaki yana karɓar rayuwarsa. Allah yana karɓar rayuwarsa, saboda wanda ke barci Allah yana karɓar rayuwarsa kamar wanda ya rasu. To illa dai shi wanda ya rasu rayuwarsa ba ta dawowa, amma kai wanda kake bacci daga baya Allah zai dawo maka da rayuwarka, shine sai ka farka. Shine Ibn Qayyim ya ce amfanin yin zikiri kafin a kwanta, amfanin kwanciya da tsarki shine lokacin da rayuwarka take fita daga jikinka, Allah Maɗaukaki yana kai ranka gindin al'arshi nashi. Kaga kenan kana zama cikin waɗanda Allah Maɗaukaki ya yarda da su. Don haka ko da mutuwa ce kai a wannan bacci, kana kyakkyawar mutuwa wanda ake fatan insha Allah mutum ya tsira. Kaga kenan idan mutum ya yi kwanciya irin ta sunna, babu shakka ana masa fatan insha Allah zai ci riba akan wannan kwanciya da ya yi saboda dacewarta da sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Allah ta'ala alam.
Wani ya tambaya ya ce meye matsayin wanda ya samu dukiyarsa ta hanyar haram kuma ya taimaka ma addini da dukiya? Wataƙila dan ya ji an yi maganar.
To ya yi wajibi ne, amma ba shi da lada. Domin wajibi ne duk wanda ya samu dukiyar haram ya yi ƙoƙarin rabuwa da ita kafin ya mutu. Wajibi ne, saboda haka idan ya ɗauki wannan dukiya yana ta hidimar addini da ita, ya sauke wajibi. Amma cewar zai samu lada, a inna Allah tayyibun wala yaqbalu illa tayyiba.
Muna ganin lokacin ya abin nan, amma wani ya yi tambaya ya ce wani lokaci ne mafi inganci a rayuwar mutum?
Lokaci mafi inganci a rayuwarka shine yanzu.
A takbir. To jama'a, ba malami ba ne, amma ni na ganin ai an ba da duk wata ansa ma da za su sake zuwa yanzu, don duk wani abu da zaka tambaya akan lokaci ne, an ce ka motsa yanzu, shikenan. Ina ganin kuma insha Allah jama'a za ku yi haƙuri insha Allah a bibi sauran karatukan. Wa alaikum salam. Kai na ne? Eh, to dan tsaya daga nan. Na'am.
Ila aikin ofis ke kuɗaɗen mutane ne.
Eh.
Ya zo ya aikin addini ita ko gina masallaci.
Eh.
To lahira ba zai biya dukiyar mutum da ya aikin musulunci da ita?
Duk abin da mutum ya aikata a ranar tashin kiyama sai an yi hisabi a kai, mai alkhairi, mai kyau ko mara kyau. Ma li hadzal kitabi la yugadiru saghiratan wala kabiratan illa ahsaha wa wajadu ma amilu hadira wala yazlimu rabbuka ahada. Duk abin da dan adam yayi zai taras da hisabi a kansa a ranar tashin kiyama. Amma abin da sunnar Manzon Allah ta nuna mana shine idan mutum ya yi aiki mara kyau a da, za a yi ta mar hisabi. Za a mar hisabi, kayi kaza, kayi kaza, kayi kaza. Can kuma za a zo cewa to sai dai kuma ka tuba daga baya, ka tuba har ka gina masallaci, har kayi kaza, sai ringa jin daɗi. Shine abin da manzon Allah yake cewa, Allah yana cewa innal hasanati yuzhibna sayyi'ati. Kyawawan ayyuka sai su share munana, sai Allah ya ƙirga munanan sai ya mai da su ma lada. Wannan shine abin da ayar Alqur'ani ta nuna mana da kuma sunnar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam.
Ban sani ba ko wanda zai magana da turanci magana tambayar ma malam zaka ba da wasu daga ciki. Akwai guda biyu waɗanda za a ɗan nuna maka su da amsoshin, kila in ka zo magana turanci haka ɗan ba da bayani game da malam abinda. Na eh insha Allah. To insha Allah. I'm just asking the person that is coming, inshallah, to give in summary the topic of discussion by Malam. I asked him whether the questions too is going to elaborate on them. Inshallah, he said he's going to talk on them too, the questions, inshallah. Yeah. So, Alhamdulillah, I think the next item is to call the person, in person of Chief Imam of Masjid Sadiq, which is behind Phase 4 Navy Quarters. It's a big masjid, inshallah. Imam Shagari is going to give us in summary, in less than just 15 minutes, what the discussion was, inshallah. But I think Imam Shagari to but before then, inshallah, Malam is going to talk, inshallah. Akwai buƙatar Malam zai sake dan bayani kafin a kira mai turanci.
Alhamdulillah, ba wata magana ce mai tsawo ba illa tunatarwa game da abin da muka faɗa na ƙoƙarin gyara ayyukanmu da kyautata makomarmu a kiyama. Wannan aiki na da'awa aiki ne wanda yake kanmu baki ɗaya, aiki ne wanda babu shakka a dalilin sa za mu ci riba insha Allahu a nan duniya da ma lahira. Saboda ko a duniya yaranka suka tashi suka taras da cewa babanmu ga abin da yake yi, taimakon marayu, gajiyayyu, karantar da musulunci a fursuna da sauransu, wannan tarbiyya ce ga zuriya. Sannan mutanen ƙwarai za su yi taiba maka da addu'an fatan alkhairi, bare kuma a lahira ladan da za ka samu akan wannan aiki. Allah ya samu iya. Don haka yasa yana da kyau mu riƙa ba da taimako da haɗin kai ma ire-iren waɗannan ƙungiyoyi waɗanda ke tasowa saboda taimakon addinin musulunci, kamar abin da aka tsara na cewar ana neman taimako na abin da ya shafi gudanar da ayyukan ita wannan majalisi. Yana da kyau mu ba da haɗin kai, mu taimaka da dukiyarmu, mu taimaka da haɗin kanmu. Mu fatan Allah subhanahu wa ta'ala ya ba mu lada akan waɗannan ayyuka. Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Amin. Wassalatu wassalamu ala nabiyina Muhammadin wa alihi wa sahbihi ajma'in wa man walahum bi ihsanin ila yawmiddin. We give thanks to Allah the Almighty who has made it possible for us to witness this great occasion and to listen to our Sheikh who presented the topic time and its relevance to the Muslims. This is a very educative presentation. How I wish the listeners in English had the presentation from Malam himself, but the situation will not allow that. The time is short. I'm asked to come and give you a brief summary of what he has said. May Allah subhanahu wa ta'ala reward Malam abundantly, and may he reward all of us for attending and listening to what he has presented. Malam talked about time and its importance to a Muslim. He started by telling us a number of books written by Islamic scholars of the past and the present times, talking about time and its importance in Islam. I don't need to go over the list because of time, inshallah. And then Malam also mentioned that time is very important, and it is because of that that the Holy Prophet sallallahu alaihi wasallam and his companions, even the greatest among the companions, used to ask Allah the Almighty to protect them from wasting their lives in doing things that are not in line with the Sharia of Allah subhanahu wa ta'ala. Malam quoted the hadith of Amr ibn Maimun, which talked about what Umar ibn al-Khattab prayed to Allah to grant him. Please, brothers should please wait behind. The program is still on. There are still some issues to be explained to people. Please, you should exercise patience. Da Allah yan uwa a yi haƙuri a ɗan saurara, bai kamata ga malam da muka gayyato shi bai tashi ba.
Mu mu riƙa tashi muna fita, mu yi haƙuri da Allah. So after that, Malam explained how the Quran presented the aspect of time, stating the different words used by the Holy Quran to explain time. The concept of al-waqt, as-sa'a, and the rest of other things as mentioned by Malam, explaining the meaning of time depending on its length, whether it is short or a long time, as Malam explained. And thereafter, Malam entered the Holy Quran and started bringing verses of the Holy Quran explaining the importance of time to a Muslim. The first thing is,
Lallai dole a taƙaice sosai.
I'm trying to. The first thing is time, according to the Quran, is a favor from Allah the Almighty upon the son of Adam. It's one of the greatest favors of Allah upon us. Allah subhanahu wa ta'ala explained that in many verses, including the verses of Surah Fussilat and other verses like that of Surah An-Nahl, where Allah subhanahu wa ta'ala mentioned that it was Allah the Almighty who created the heavens and the earth and bring down the rain from the heavens and bring forth different kind of fruits for the benefit of mankind. Allah subhanahu wa ta'ala bestowed upon human being oceans wherein, you see sheep moving around, carrying people and goods to various destinations. He also bestowed upon human being rivers. He bestowed upon them day and night. He gave them and granted to them whatever they asked him of. To the extent that Allah the Almighty said, if you make any attempt to count or quantify the bounties of Allah upon you, you will not be able to do that. You will not be able to do that because they are numerous, they are uncountable. Malam also explained that because of the importance of time, Allah subhanahu wa ta'ala took oath with time in several verses of the Holy Quran. Sometimes Allah will swear by the sun, the moon, the day, the night, and the rest of other things, referring to time in different surahs of the Holy Quran. And scholars of Islam said, anything you hear Allah swearing with, it shows that that thing is significant to the life of the people who Quran is talking to. Malam said so many things, bringing so many explanations from scholars. There is a very important story which Malam brought, as explained by one of the scholars of Islam, explaining this verse, which Allah said, وَهُوَ الَّذِي جَعَلَ اللَّيْلَ وَالنَّهَارَ خِلْفَةً. Allah subhanahu wa ta'ala made the day and the night to be alternating for the benefit of those that will remember Allah subhanahu wa ta'ala and those that are willing to give thanks, to express gratitude to Allah subhanahu wa ta'ala for his bounty. Now, the scholar, if I'm not mistaken, Fakhruddin al-Razi brought the story of one Malam that said the only time he had good understanding of Wal Asr, the saying of Allah, Wal Asr innal insana lafi khusr, is when he went to the market, he saw somebody selling ice block. And the person was saying, oh people, assist the person whose capital is melting down. The man is selling ice, so he's telling people, please assist me because I'm such a person whose capital is melting down. So he now understood the saying of Allah, wal asr innal insana lafi khusr, that that means that the life of a human being, his time is his capital. It's like he's operating a business. If he made the best use of it, he has saved his time. Otherwise, he has wasted the life without any benefit for himself. Thereafter, Malam started bringing a hadith of the Holy Prophet sallallahu alaihi wasallam, concerning the importance of time, beginning with the hadith of Abdullah ibn Abbas, transmitted by Al-Imam al-Bukhari and others, in which the Holy Prophet sallallahu alaihi wasallam said, there are two favors upon the children of Adam, in which, or with regards to